Matashi, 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 matashi.
Yawwa, yau mun zo mu sa gasar kalaman soyayya tsakanin manya-manyan mawaƙan masana'antar Kannywood guda biyu, wato Auta MG Boy da kuma Kawu Ɗan Sarki. A cikin waɗannan mawaƙan za mu tsaya mu tantance, mu tsefe, mu ga wai shin wane ne ya fi wani iya kalaman soyayya, kamar yadda a yanzu haka masoyan Auta MG Boy suna cewa ya fi Kawu Ɗan Sarki iya kalaman soyayya. Wasu daga cikin masoyan Kawu Ɗan Sarki suna cewa ya fi Auta MG Boy iya kalaman soyayya. A yanzu haka dai ku tsaya ku yi dako kuma ku tantance mana a tsakanin su wane ne fi wani iya kalaman soyayya, kamar yadda a yanzu haka za mu fara da Auta MG Boy. A yanzu haka Auta MG Boy, muna so ka tsaya ka rera mana kalaman soyayya guda biyu, domin masoyanka suna nan suna dako, suna so ka cinye wannan gasar. Da haka bismillah.
Kin game ko ina duka jiki kin mamaye, ke kika ban ƙauna wanda kuɗi ba sa saye.
Kai Auta MG Boy, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka yayi matuƙar daɗi sosai, amma ina so ka maimaita mun wani, domin masoyanka su ma suna so ka maimaita wani domin ka ƙara samun maki mai yawa. Don haka bismillah.
Na ja na cewa kin tafiya ai waiwaye, nawa da na fara kanki na dosa kai tsaye.
Kai Auta MG Boy, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka yayi matuƙar daɗi sosai. Don haka masoyanka na san a yanzu haka suna nan suna tafa maka ganin yadda kai waɗannan kalaman soyayyan ƙwarara guda biyu. Don ni ma na saci ɗaya daga ciki, zan je in faɗa wa budurwata. Don haka a yanzu na baka maki 95. Don haka a yanzu haka ka zauna, za mu je gun Kawu Ɗan Sarki domin shi ma ya raira mana nasa kalaman soyayyan, mu ga yadda zai yi shi kuma. Kawu Ɗan Sarki, mun dawo kanka, muna so ka raira mana kalaman soyayya. Ka ga yadda Auta MG Boy ya tsaya ya mana kalaman soyayya ƙwarara guda biyu, kuma masoyansa a yanzu haka na san sai tafa mai suke. Da haka kai ma ka tsaya kai kalaman soyayya ƙwarara guda biyu domin masoyanka kai ma su tafa ma. Don haka bismillah.
Da hotuna za mu sha biki.
Wasu suna sayan ciki kuɗin mu na
Tunanin taro na abun sayin tsaki.
Kai Kawu Ɗan Sarki, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka sun yi matuƙar daɗi sosai, amma ina so ka ƙara maimaita mun guda ɗaya domin masoyanka suna nan suna dako, kai ma ka ƙara maimaitawa domin ka ƙara samun maki mai yawa. Domin idan ba za ka manta ba, shi ma Auta MG Boy guda biyu ya mana, shi yasa ya samu maki mai yawa. Kai ma don haka ka tsaya kai mana mai kyau don ka ƙara samun maki mai yawa. Don haka Kawu Ɗan Sarki, bismillah.
Zauna gidana baki jijjiki.
Marmarin ganin ka har ka sami na da.
Kai Kawu Ɗan Sarki, gaskiya wannan kalaman soyayyar naka yayi matuƙar daɗi sosai, amma bai kai na Auta MG Boy ba. Da haka na baka maki 85. A yanzu haka masu kallon mu, Auta MG Boy shine ya lashe wannan gasar kalaman soyayyar da muka saka. Don haka kuma na san cewa kun tsaya kun saurara, kuma na san kun tantance kun ji wane ne ya fi iya kalaman soyayya a cikin waƙa tsakanin Auta MG Boy da Kawu Ɗan Sarki. A wannan gasar da muka sa ta kalaman soyayya dai, Auta MG Boy shine ya lashe wannan gasar. Don haka za mu ba shi kyautarsa ta biredi, ya zo ya karɓa har gida, tana dako ya zo ya karɓa. Da haka ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun zafafan interview, comedy da zarar mun ɗora. Tashar mu mai suna Matashi Ne. Mun gode.